Sun san in an kawo za a yi makowa adalci, za a yi makowa adalci, ba wanda yake son ya yi zalunci, tun da shi ya kawo za a masa adalci. Da wannan ne ƙasashen waje suka ci gaba a yau. Kowane aiki mutum yake yi, gwamnati na masa adalci, tana kula da shi. Don mai zai zalunci? Don mai zai zalunci? Duk ƙasashen wajen nan haka suke. Kowa za a masa adalci. Ɗan makaranta za a masa adalci, wanda bai da aikin yi za a masa adalci, wanda yake aiki za a masa adalci. Kowa yana jin arzikin ƙasarsa yana zuwa gare shi, shi ma nasa ne, ba sai ya je ya tsare ba, ba sai ya yi sata ba, ba sai ya yi fargaban ya gama aiki ya zai fada ya zama ba. Gwamnati ta shirya masa adalcin da ko bayan ya gama aiki ba zai ta gayyara ba. Saboda haka adalcin sai na Umar radiyallahu anhu ya shimfiɗa, to wannan shine abin da ya sa kowa yake ƙoƙarin shi ma ya yi adalci, wato ya ba da gudunmawar shi. Allah ya saka musu da alkhairi. Yan uwa masu girma, daga cikin abin da sai na Umar ya yi shine ƙoƙarin samar da kalanda ta musulunci. Ya gina gidajen gwamnoni. Idan ya naɗa gwamna, sai an gina masa gida, sai an gina masa gida, gidansa na ofis wanda yake zaune a ciki na aikin gwamnati, da ofis nashi wanda zai dinga gudanar da aikin gwamnati. Duk a zamanin Umar sai na aka koyi wannan. Da kuma gidan da za a gina masa bayan ya yi ritaya, bayan ya yi ritaya za a gina masa gida na ya gama aikin gwamnati, zai bar gidan gwamnati zai koma nasa gidan. Duk sai na Umar ya kawo wannan. To sai zamanto ana yawan samun musulmai, abubuwa suna shigo ma gwamnati da yawa, akwai bukatan a dinga rubuce-rubuce, an yi kaza a lokaci kaza, kaza ya faru a lokaci kaza, to babu tarihin da za a rubuta. To shi ne kira waɗansu sahabbai, saboda haka sai ba su wannan aiki. Haka gwamnatin musulunci suke gudana. Idan wani abu ya taso, to sai a duba a ga suwa suke da basira da ilimi akan abin da ake so a yi, sai a haɗa su, sai a sa kwamiti, sai a ba su aiki. Idan suka gama aikinsu za su kama shugaba. To kaga sun gama nasu aikin kenan. Ba gwamnatin yanzu muna ganin irin waɗannan majalisa, sai ga wani abu ya taso, sai a kafa kwamiti, yan kwamiti kaza su ne masu duba matsala kaza, ba wai kowa da kowa ba. Gwamnati ce wani abu ya taso sai a kafa kwamiti, je su bincika su kama gwamnati sakamako. To wannan shine tsarin musulunci. Ba a kafa kwamiti sai akan wata matsala da ta taso, kuma za a ba mu waɗanda suke da ilimi akan wannan abun, su ne za su je su binciko su kama gwamnati sakamako, sai shugaban gwamnati kuma ya sa hannu ya ɗauki wanda zai ɗauka. Haka ake a yanzu ko wajen naɗa sarki, ko idan sarki ya mutu za a sa 'yan zaɓen sarki zai su zaɓi sarki su kama gwamna, shi kuma gwamna shi zai sa hannu ya ce daga cikin waɗanda kuka kawo na zaɓi wannan. Ina jin haka ake har yanzu. To wannan tsarin gwamnati ne na musulunci, a gudanar da abubuwa akan haka. Shugaba na gwamnati shine final say, shine mai cewa to abin da kuka yi to na ɗauki wannan, to sai a rattaba shi, sai ya zama doka, sai ya zama shine tsarin da ake tafiya a kai. Sai na Umar yana da mashawarta a ɓangarori daban-daban. Yadda shugaba yake yana da mashawarta waɗanda suke kowa da ɓangaren basirin da Allah ya bashi.
Sai a ɗauki mai ba da shawara, kuma ko yanzu ma ana yi, mai ba da shawara akan harkokin siyasa ko mai ba da shawara akan harkokin tattalin arzikin ƙasa, mai ba da shawara akan kiwon lafiya, mai ba da shawara akan kaza da kaza da kaza. To wannan tsarin gwamnati ne na musulunci. To idan wani abu kuma ya taso, to ba mai ba da shawara kaɗai zai ba da shawara ba, sai a kafa kwamiti za su yi bincike su kama shugaba sakamakon abin da ya faru. Ko tarzoma da ake yi, ku duba kashe mutanen da aka yi a Filato, kashe mutanen da ake a Benue, duk irin waɗannan, idan gwamnati na da adalci, za a sa kwamiti ne wanda ba kowa suke duba ba, ba ƙabilanci za su duba ba, abin da zai kawo adalci, don adalci shi ke kawo zaman lafiya. In kun ji ana zaman, an samu zaman lafiya, to akwai adalci. Duk gidan da ka ji an ce wannan gidan da mai gidan da matan gidan ana zaman lafiya, to akwai adalci. Duk gidan da an ce maka akwai tashin hankali tsakanin uwar gida da amarya, akwai tashin hankali, da akwai rashin adalci, akwai rashin adalci. An dai za a yi adalci, to ka'ida ne za a zauna lafiya. An ba za a yi adalci ba kuwa, to komai zai rushe. Kisa an sa ku kwamiti ku je ku binciko an kashe mutane, kun sa ƙabilanci, to haka abin zai ci gaba, ba za a zauna lafiya ba. Amma ku yi adalci, ko ɗan cikin gidanku ne, ko ɗan cikin gidanku ne yake da wannan ƙabilanci, yake da fitina, ku bayyana sunan shi. Ƙasa za ku duba, jama'a za ku duba, ba ɗan gidanku ko ɗan yarenku ba, sai ya sa a zauna lafiya. Sai na Umar ya zaɓo waɗansu mutane, sai kafa su kwamiti, ya ce ina so ku je kuma na bincike, ku zauna ku tattauna yadda za mu samu kalanda ta musulunci da za mu dinga amfani da ita. Allah saka musu da alkhairi. Wannan abu ya faru ne a shekara ta 16 ko ta 17 da hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina. Waɗannan kwamiti wato suka zauna suka ce aiki biyu za su yi. Na farko, sunan shekarar za su yi ƙoƙarin su fitar, daga wani wata ne ko daga wani al'amari ne za a jingina dinga ta shekara kaza. Suka yi aiki akan wannan. Saboda haka wannan kwamiti suka kawo matsaloli guda huɗu. Na farko suka ce a danganta kalandar musulunci da haihuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wasu ga wannan shawara, wasu ka kawo shawara a danganta kalanda din da aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba lokacin da aka haife shi ba, amma lokacin da aka aiko shi manzo sallallahu alaihi wasallam. Waɗansu suka ba da shawara a danganta kalandar da hijirarsa, ƙaurarsa daga Makka zuwa Madina. Waɗansu kuma suka ce a danganta kalandar da ƙaurarsa daga duniya zuwa lahira, wato rasuwarsa kenan. Aka tattara wannan shawara guda huɗu, aka ajiye su gefe ɗaya. Za a kai ma shugaba ya zaɓi ɗaya daga ciki. Su kwamiti suna ba da shawara shugaba ya zaɓa daga cikin waɗannan guda huɗu, ko kalandar ta zama an danganta ta da haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko kalandar a danganta ta da haihuwar da aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko a danganta kalandar da hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko a danganta kalandar da rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai suka ajiye wannan gefe ɗaya, suka ce to daga wani wata ya kamata fara lissafin kalanda? Nan ma suka kai suka kawo. Wasu suka ce a fara lissafinsa daga watan Rabi'ul Awwal, Da watan Rabiul Awwal shine watan da aka haifi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma watan Rabiul Awwal shine watan da manzala suma hijira daga Makka zuwa Madina. Suna ganin a ɗauka daga watan Rabiul Awwal. Waɗansu kuma suka ce a ɗauka daga watan Ramadana, a ɗauka lissafin shekaran da musulunci ya fara daga watan Ramadana. Waɗansu kuma suka ce a fara shi daga Almuharram. Abin da ya sa Almuharram shi ne watan da aka yi aiki a watan Zulhijja, shi aka yi aikin hajji. Kamata ana gama aikin hajji to kuma sai zamanto an shiga sabuwar shekara, tunda kuma aikin hajji shi ne na biyar na ƙarshe daga cikin shika-shikan musulunci. Wato an gama shika-shikan musulunci gaba ɗaya, to sai kuma a shiga sabuwar shekara. To aka tattara kuma sannan watan Al-Muharram yana daga cikin watanni guda huɗu masu alfarma da Allah yake cewa min ha arba'atun hurum: watan Rajab, watan Zulqada, watan Zulhijja da watan Almuharram. Saboda haka wannan Almuharram ya ɗauki matsayi mai yawa, ya zo bayan an gama shika-shikan musulunci guda biyar, an yi aikin hajji, alalai sun dawo.